Yawar Allah, menene yake faruwa ne? Na lura da ke kwana biyu kullum zan wuce a cikin makarantar nan sai in ga kin zauna a cikin damuwa.
Babu komai.
Gaskiya ya kamata ki gaya mun. Wataƙila ina da wani abu da zan iya yi wanda zai zama magani akan matsalar ki.
Yaudara ta akai.
Yaudara kuma?
Ƙwarai kuwa. Wanda na yarda da shi ne yaudare ni. Ya ci amanata, na ba shi zuciyata. Ko ina an san ni da shi. Rana ɗaya kawai ya ce ya rabu da ni. Na fita harkarsa ya nuna min ma ni tunanin ma ban taɓa ma sanin shi a rayuwata ba.
Gaskiya ya kamata ki bani labari domin na ƙagu da son jin wannan labarin naki.
Sunan shi Umar.
A wai me yake damun ki?
Kai ne mana.
Ni kuma?
Bugun numfashi.
To me na miki?
Ka kafe ni da ido tun da ka zo wajen nan. Ta ya ba za ka dame ni ba?
Bin umarnin zuciyanki shine burin zuciyata. Ba na so na dame ki.
Ka yi haƙuri.
Haƙuri kuma? Me kika min?
Na ga na ɓata maka rai ne. Wallahi tallahi da wasa nake maka, ban yi nufin na ɓata maka rai ba, kaji. Ya haƙuri.
Ba sai kin faɗa min ba. Domin dukkanin abin da yake a cikin zuciyarki ina kallon sa a rubuce a allon fuskarki. Ni inuwarki ne. Duk inda kike ina bibiyar sawayenki.
Kai duniya ne Umar, kuma kai rayuwa ce. Ba na buƙatar abinci ko ruwa in dai ina ganin ka a kusa da ni. Ko ina jin sautin numfashinka a tare da ni. Har zuwa ƙarshen sauran ranakun da ya rage min kafin wa'adina.
To sai yaushe kenan?
A kowane daƙiƙa na rayuwata, ina buƙatar ka a cikinta.
Shi yasa jina nake maraya idan bana tare da ke. Ina son ki.
Ka fi kowane ɗan adam iya furta wannan kalmar, kuma ya fi dacewa da kai. Ina fatar ba za ka bar ni ba.
Hakan zai kasance ne idan babu numfashi na a duniya.
Za ka fara ko?
Ki haƙuri. Ba ni da niyyar ɓata miki rai.
Na yarda da kai.
To shikenan, zan tafi, amma zan dawo.
Ina tsimayar ka. Zan zauna jiran ka har lokacin da za ka zo gare ni.
To shikenan.
Ko ina an san ni da shi. Cikin gidanmu da ma wajen gidanmu babu inda ba a san ni da shi ba. Saboda ƙauna wasu kan kira mu aminai. Amma lokaci guda duk ya watsar da wannan ƙaunar da ke tsakanina da shi. Lokaci guda ya juya min baya ya ce bai ma san komai akan tarihin rayuwata da shi ba.
Ki yi haƙuri. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Mahaƙurci mawadaci. Duk wanda ya haƙuri za a yi da shi. Ki yi haƙuri, kin ji ita? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki daina kuka. Ki yi shiru don Allah. Ki yi shiru. Damuwarki tana sa ni cikin damuwa. Allah zai saka miki. Insha Allahu yanda ya miki haka za a yi masa. In Allah ya yarda. Ki shiru.
Tun daga wannan ranar ban sake ganin Umar a rayuwata ba. Ya daina ɗaukan wayata, kuma shi ma ya daina kirana. Duk wani hanya da zan bi da samu Umar gaba ɗaya ya toshe ta. Hakan ban damu ba. Na yi tattaki na bi shi har gidansu. Ya ce babu ni babu shi, kar na sake neman sa, na sanya a raina ma ban ƙara ban taɓa sanin ma wani mai suna Umar ba. Hakan ya sosa zuciyata.
Yasa ni da na sanin ma. Da ban taɓa sanin wane ne Umar a rayuwata ba. Fansa nake so na ɗauka. Fansa nake so na ɗauka. Ko ta halin.
Kin damu sai nema na kike ta yi. To gani, me ke faruwa?
Umar, wannan wace irin magana ce? Ko ka zautu ne? Hamida ce fa. Kar ka manta ka yi ma alƙawari ba za ka rabu da ni ba. Ni da kai babu wanda zai iya rayuwa idan babu wani.
A da kenan, amma ban da yanzu.
Me kake nufi da haka?
Ina so ki sani so tsuntsu ne wanda yake iya canza sheƙa a kowane lokaci. Haka soyayyar ki take a yanzu a wurina.
Umar, ni kake gaya wa haka?
Ba sai ne maki jawabin komai ba. Ina so ki sa a ranki ba ki taɓa haɗuwa da wani mai sunana ba. Balle har ki tunanin kin taɓa yin rayuwa da shi. Idan kika yi haka, kina da kanki ne kawai.
Tabbas zan taimake ki.
Ta yaya kenan?
Tun da kika bani labari, sai na ji yayi min kama da na yayata, wadda Allah ya mata rasuwa shekara 2 da suka wuce. Ita ba samari biyu ne suka yaudare ta. Ta rasu ne sanadin haɗarin mota. Har ta rasu da baƙin cikin abin ta rasa a ranta. Sun rasu ne ita da mahaifiyarmu da kuma ɗan uwana sanadiyar haɗarin mota.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Sai yanzu? Wallahi sai yanzu. To, tun ɗazu ina ta jiran dawon kwana na shiga damuwa ko lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi, lecture in su Salim ne ya tsaida mu.
To shi kenan, ku shiga ciki ku je ku huta, ga abinci a kicin kun gama ko?
Ni dai sai na yi wanka zan ci abinci.
Kai, wani zan kwashi nawa.
Kai, kaga, wuce.
Sarkin ci, to shi kenan. Nina, ya kamata ki natsu ki hankali. Ki daina wannan ruwan idon da kike yi, lokaci ya da ya kamata ki fitar da miji.
Amma ki ɗan ƙara min lokaci. Zan yi Nasir magana a kan shi.
To gaskiya ya kamata ki mai magana saboda a san abin yi, ya fito a yi magana, don ni soyayya nan ya ishe ni haka.
Amma wai kamar kin gaji da ni? Kamar kina cire ni a jikinki?
Kin taɓa ganin yadda uwa ta gaji da ƴarta? Ba wai na gaji da ke ba ne ba, ina so in sama miki daraja ne da gata yadda kowace uwa za ta yi wa ƴarta. Duniya labari ce kuma tarihi ne. Ba ni da tabbacin cewa zan rayu. Balantana har in cika wa mahaifinki alƙawarin da na ɗaukar mishi na danƙa ki a hannun miji na gari.
Kuma insha Allahu muna tare da ke duk rintsi da wuya.
To shi kenan Mina.
Ina na son magana.
Mina.
Na'am Nasir.
Tun da na tashi, na ji ni cikin yanayin kasala, rashin jin daɗi na rayuwa. Na kasa gane me ke damuna. Ban gano ainihin dalilin ba sai da na zo na same ki, na ga kuma mun yi tarayya a cikin wannan halin da ke ciki.
Nasir, kai ka san idan akwai wani abu zan gaya ma. Ba kowane lokaci ba ne ɗan adam yake kasancewa cikin farin ciki. Ni ma haka na waye gari kawai na tsinci kaina. Ba komai, ka yarda da ni.
Haka ne. Bayan iyayena, ke ce ta farko da na yarda da ke a rayuwata.
Na ji daɗi sosai. Na gode da kulawar da kake min.